Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da kai, kashi na 34. Kayan bacci ne a jikinsu wanda ake kira da shi gamma babu. Tana kwance a jikinsa, bacci ne na neman ɗaukar ta. Yayin da yake shafa gashin kanta, wayarsa da ta ɗauki ƙara. Ya ɗauka ne yayi tare da kuma cewa, "Yarima, ya ake ciki?" Yarima ya ce, "MK, an wuce wajen ai." Murmushi ne ya ce, "Congrats, angon Nasrin." Tana jin haka ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Ya mai da ita ya hana ta tashi. Sai da ya gama wayar da Yarima ɗin sannan ya kalle ta ya ce, "Aka yi, baby na?" Ta ce, "Kai fa na gama ma gane ka. Na lura kwata-kwata baka son yayana da Nasrin. Yanzu haka na san da sa hannunka a ciki." Murmushi ya ce, "Baby na kenan. Baby, ba za ki gane ba. Ƙawarki tana da hankali, yayanki yana da natsuwa. Saɓanin mu, mun tashi cikin mutane daban-daban, har hakan yasa wani lokaci mutum zai kauce hanya. Yarima na san 'yan mata, yana son 'yan mata sosai, amma ba so na aure ba. Yanzu da ya samu ƙawarki, sai ki ga a dalilinta ya daina wasu abubuwan. Kamar ni da kika hana ni zana jikina, kika kuma hana ni saka kayan da ba su dace ba." Kallonsa ta ce, "Kana nufin ka daina?" "Kwarai ko baby na, ba na ra'ayinsu yanzu. Kwata-kwata ma ba sa cikin raina. Na san Ummu da sauran 'yan uwa mu za su kuma su ji daɗin hakan." Cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Ta rungume shi a jikinta sosai tana farin ciki. Sumbatar kumatunta ya ce, "Baby na, irin wannan okay." Sumbatar kumatunta ya ce, "Baby na, irin wannan runguma haka ai sai ki sa na saki layi ko?" Ita ma maida mashi ta yi nasa sumbatar a kumatun ta yi, ta ce masa, "Ni kam yanzu bacci nake ji. Ka bar mu mai bacci don Allah. Yauwa, yaushe za mu je gida?" Wata irin dariya ce ya ce, "Ke da gida kuma ai sai kin samu ciki." Cikin sauri ta ce, "Ciki?" Ya ce, "Eh mana, a nufin ki haka za mu koma wa Ummi babu tsaraba?" Ta ce, "To bara na ga mu je mu dawo ba, ba gara mu je mu dawo ba, wa ya san ranar yin cikin?" Kallon kirjinta ya yi, sun kuma sun wani ƙara girma, sun ƙara cikowa. Ga shegen baccin da take yi kullum. Ya san cewa yanzu a haka tana da ciki. Ya kai hannu kan kirjinta ya janye rigar ya ce, "Baby na, me ya sami yan biyu na ne? Naga sun ƙaru." Kallon hannunsa ta yana matse mata jiki, yana kuma wayan cewa da tambayar ta. Ta ce, "Wallahi ni ma haka na gani. Tun daɗewa na ga sai ƙaruwa suke." Murmushi ya ce, "Ko dai baki da lafiya?" Ta ce, "A'a, ni ƙalau nake." Ya sake cewa, "Yaushe zaki period ne, baby na?" Sai da ta shiru alamar tunani sannan ta ce, "Tun last week ya kamata ma a ce na yi, amma ban ga komai ba. Amma ka san wani lokacin dama yana haka idan zai sauya time." Dariya ce ta kama shi, shikenan ya samu amsar da yake so. Ya ce, "To Allah ya kawo shi lafiya." Ta ce, "Amin. Ya maganar zuwa gidan?" "Na faɗa maki sai kin samu ciki za mu je." Shagwaba ta fara yi masa ta ce, "Cikin da ba rana, dan Allah mu je ko sati ɗaya ne mu yi kaji." Cikin wasa ce mata, "Ai kuwa ciki babu rana. Shikenan baby, ke ma Ummi ta shafa miki. Haihuwa ɗaya zaki shikenan, ita ma ɗayar ba yanzu ba, tun da gashi har yanzu babu cikin." Turƙa shi. To, murmushi ta dai ta mai da kanta jikinsa ta ce, "Allah babu ruwana, ni kan ban ce ba." Ya ce, "Ai ko mun yi wa da ita, idan ta ce man yaya Nawal, yaya Nawal dai har yanzu shiru, zan faɗa mata kin ce ta shafa miki." "Wallahi babu ruwana, kar ma ka sa ni a ciki." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma wasa nake miki baby na, amma gaskiya gida ba yanzu ba, sai kin fara zuwa makaranta tukunna. Idan kuka samu hutu sai mu je." Kallonsa ta wai don Allah da gaske kake? "Da gaske nake mana, za ki fara karatu insha Allah." Ta ce, "Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. Yaushe dai yau dai kana bani abubuwa masu daɗi. Ka ce ka daina saka kaya, ka daina kuma yin zane a jikinka. Gashi kuma yanzu an yi mini maganar makaranta." Ya ce, "Haka ne kan baby, kwata-kwata ba sa raina, ni ma hakan na ji, amma tsaya na baki wani abin daɗin yanzu." Ta ce, "A'a, na ƙi wayan naka." Ya ce, "Please." Ta ce, "Ni na ji, amma kaɗan. Na yadda baby na." Kafin ta yi magana ya fara aika mata da saƙonni. Bayan sati 3 ne tun Nawal tana zuba idon ganin period har dai ta gaji ta haƙura. Ta zauna tana tunanin an ce idan mutum bai ga period ɗinsa ba to fa yana da ciki. Jikinta ya sanyi, yanzu ita ce za ta haihu tare da MK. To amma kuma ita bata ga wata alama da take tare da ita ta masu ciki ba. Ita ba amai ba, ba laulayi ba, sai dai kawai baccin da take yawan yi kamar mai cutar bacci. Da haka ta yanke shawarar yi masa magana da zaran ya dawo daga wajen aiki.
Da daddare yana dawowa ta yi masa bayanin komai, ya ce, "Ni fa na daɗe da sanin baby na ta samu ciki." Kallonsa dai ta ce, "Amma shine ka ƙi faɗa min, kake ta tsokana ta duk dan kar na je gida." Ya ce, "Wallahi dan na fi son sai ya fito sosai sai mu je, irin haihuwar yau ko gobe ɗin nan, saboda ko Ummi ma na ki sanar da ita. Na san kuma cewa idan ina faɗa mata za ta ce da mai da ke, ni kuma ba na so matata ta yi nesa da ni." Ta ce, "Kuma yanzu saboda zuwa gida sai ka ƙi faɗa min bayan kuma ka sani. Yanzu dai don Allah ka yi haƙuri mu je, wallahi na yi missing. Na san kuma ita ma Ummi idan ba faɗa mata muka yi ba, ba za ta gane ba." Ya ce, "Ita Umma za ta gane mana. Yanzu dai ki zaɓa ko mu tafi Saudiya ko kuma mu tafi Najeriya." Cikin sauri ta ce, "Gaskiya na fasa gidan, na zaɓi Saudiya, gidan wata rana ma je." Na jima kamar yaushe kika ga ya kamata a ce na turo maganar bikinmu? Ina ganin idan na kusa gama makaranta ma yayi. Haba tawan, kullum sai dai na kwanta na rungumi filo. No, ba zai yiwu ba. Gaskiya ki sake magana wata shawara, ki sake mana wata shawarar. To idan na yi rabi, kin ga aure ba a hana karatu. Gashi Nawal ma za ta fara nata karatun kuma da aurenta. Please ki bani dama kawai na turo. Sai da ta ɗan yi jim sannan kuma ta ce, "To shikenan, idan ka shirya sai ka samu Abba ku yi magana." Ya ce, "Alhamdulillah, ko kefa kin gani ma yanzu ai na ji ƙamshin angwanci." Hararar wasa ta yi masa sannan kuma suka ci gaba da yin firarsu gwanin ban sha'awa. Nasirin ta daina fita ko ina, daidai da maƙwabta ma masu kula da ita ba sa barin ta ta je, kullum cikin gyara ta suke yi. Suna kuma ƙara koya mata abubuwan da bata san su ba, wanda kuma suka shafi masarautar Gombe. A yayin da kuma Nasiru Iko yake kuma ƙara ci gaba da ba zumar tasa kulawa. Dan dole ta yi haƙuri ta kuma kwantar da hankalinta tunda shi ma ya sauko ya ba da kai. Cikin satin MK ya shirya musu tafiya Umara shi da Nawal. Abin da ya ba mata mamaki shine suna zuwa Saudiya ta ga ummanta da malam da kuma mama Mariya da Abba da kuma matar malam wadda yake aure a yanzu. Saboda wanda ta haifi Abba ɗin ta daɗe da rasuwa. Abin ya yi matuƙar bata mamaki, ita kam wane irin so MK yake mata ne? Mutum biyar duk a dalilinta. Lokaci ɗaya ta ci son shi ya ƙara ninkuwa a cikin ranta. Ta ji kuma babu abin da zai nema a wajenta ta hana shi, matuƙar dai bai saɓa shari'ar musulunci ba. Kasa yi masa magana ta sai dai yinin ranar haka ta yi shi tare da Umma, inda ita kuma Umma ɗin bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara jan hankalin 'yar tata akan kyautatawa mijinta. Sai dare sun yi shirin kwanciya, shi kuma har ma ya fara bacci. Ta kalle shi ta yi murmushi, kullum ita yake tashi idan tana bacci, don haka ita ma a yau za ta tasa shi. Kansa ta fara shafawa ta ce, "MK." Cikin bacci ya buɗe idon sai ya ce, "Sunan da kika saka min kenan?" Ta ce, "No, sunanka ai daman yake, ai haske ne, kai haske ne wanda yake haskaka cikin zuciyata. Daga yau ka tashi daga mai babban suna, ka koma Nurul Qalbi MK, kuma kawai ina jin daɗi ne duk lokacin da na furta sunan a bakina da kuma zuciyata." Murmushi ya yi janyo ta jikinsa ya ce, "Ina jin ki, faɗa maganar ki baby na." Ta ce, "Dama godiya zan maka ne akan abubuwan da kai min. Ban san wace irin zuciya gare ka ba. Kana da zuciyar taimakon mutane, wanda kuma wanda ka sani da kuma wanda baka sani ba. Me kake so na mallaka maka shi a wajena? Ka faɗa min duk wani abu da kake so a wajena, insha Allahu ni kuma zan maka shi in dai ina da shi." Lakace mata hanci ya ce, "Zuciyarki kaɗai nake so a wajenki baby na." Ta ce, "To shi kenan." Ya ce, "Yes, ita kaɗai." Ta ce, "Ka daɗe da samu. Tun kafin ma na san waye MK na mallaka masa zuciyata." Ya ce, "Na gode amarya kuma uwar gidan MK." Dariya suka saka su dukansu, ya ja musu bargo suka kwanta. Bayan dawowarsu ne daga Saudiya su Abba suka dawo gida, yayin da Nawal da kuma MK suka koma Dubai. Yana ci gaba da bawa cikinta kulawa, kuma har yau ba su faɗa kowa tana da ciki ba. Kawai so suke yi su ba mutane mamaki. Sahala tunda ta ji ana shirin sakawa yayanta a rana ta faɗa wa mamansu ita ma akwai wanda take so. Mahaifiyarta bata kuma ɗauki tsawon lokaci ba ta sanar da mai martaba, shi kuma ya bata dama cewa ta sanar da shi idan da gaske yake yi ya turo magabatansa. Lokacin da ta sanarwa da Sultan, shi ma bai yi ƙasa a gwiwan ba, Ya faɗa wa su Abba, Abba kuma ya jinjina wannan al'amari, gidan sarki guda. Ya ce masa to za su shirya su je insha Allah. A cikin satin kuwa Abba ya faɗa wa Malam, suka shirya kuma suka tafi da wasu daga cikin abokan yayyun Abba na family. Yanda suka ɗauki abin ba haka yake zo musu ba, domin kuwa sun samu tarba mai kyau daga gidan. Ba su yi tunanin mutane irin wannan za su kuma musu tarba kamar haka ba, sai kuma aka ba su mamaki. Su Abba sun je da nufin neman aure, sai mutanen Gombe suka ce kawai a saka musu rana, domin kuwa akwai ɗan uwan yarinya shi ma yana neman aure a Kano, in ya so sai a yi bikin gabaki ɗaya. Sannan kada su takura wa kansu, su yi iya abin da addini kawai ya tsara. Sosai su Abba suka yi farin ciki, sun san kuma cewa lalle Sultan 'yar gidan mutunci ya nema. Haka suka dawo da goron saka ranar su tsawon wata 2. Shi ma Salisu da ya ga kowa dai ya matsa aure aure, ga Sultan an yi magana an sa rana, ga Najima ma dai da aka yi magana yara duk sai aure suke shirin yi. Don haka shi ma ya furta da ya fito da tasa wata yarinya a nan unguwarsu, aka yi magana shi ma. Lokacin da 'yan masarautar Gombe suka zo Kano, maganar saka ranar Nasrin a nan aka saka wata 2 kamar dai na Sultan da Sahala. Shi kuwa Salisu da Yasir sai sun gama gidansu sannan za a saka ranar bikin, amma yanzu dai kawai an yi magana. Najima na ci gaba da karatunta, yayin da Sultan ma a yanzu zai yi kandi. Oh, sorry. A yayin da ta Salisu ma yanzu ne za ta yi kandi. Bayan shekara ɗaya. Zaune suke a falon Ummi shi da ita, wata yarinya bulbul da ita mai kama da MK sak tana ɗauke a hannun Nawal tana bata nono. Kwacewa ta daga bakin yarinya ta ce, "To ya isa haka Ummi na, aikin sha da yawa." Kallon ta ya ajiye kwamfutar da ke hannunsa ya ce, "A'a wallahi, ba ta abinta ta sha. Idan kin bar shi me zaki yi da shi?" Ta ce, "Mai babban suna yarinyar nan fa tun ɗazu take sha." Hannunsa ya saka cikin rigarta yana ƙoƙarin fitowa da shi. Ya ciro guda ɗaya ya ce, "Ba ta ta sha. Mu da abunmu. To so kuke ku ƙarar da ni? Ga madara na a bata mana." Yarinya sai jarabar cin abinci. Ya ce, "To wata 2 fa." Ta ce, "Wallahi kai dan ni dai bana cin abinci ka sani." Ya ce, "Ni ma kin san bana ci ai." "To na ji, ɗauki hannunka daga kai kar Ummi ta zo." Ya ce, "Na ɗauki hannuna. Ki ƙwace ki hana yari. Ok, na ɗauki hannuna. Ki ƙwace ki hana yarinyar shan nono. Na rasa me zaki da shi, abin nan dai nawa ne, daga ni sai Ummi na." Ya ƙarasa magana yana kama hannun yarinya yana mata wasa. Rayuwar gidan MK da bebinsa kenan, suna zaune lafiya sai dai abin da ba za a rasa ba. Wannan kuma dama an san zo mu zauna zo mu saɓa ne. Harshe da haƙori ma wata rana ana saɓawa. Yarinyar su ɗaya mai kama da MK, babu inda ta bar uban nata. Suka sanya mata sunan Ummi, wato Halima. Suna kiranta da Ummi ita ma. Nawal na yin karatunta a Dubai, lokaci zuwa lokaci kuwa suna zuwa gida don idan sun samu hutu a makaranta. Wani lokaci shi da kansa yake saka ta ta shirya su je gidan marayu da asibiti domin kai musu ziyara. Hakan da yake yi ba ƙaramin daɗi yake wa Ummi ba, saboda tana ganin kamar bai manta da halayyar mahaifinsa ba. Sultan da Sahala suna zaune a gidansu lafiya, inda take ɗauke da ciki na wata 3. Suna zaune a Abuja. Da safe su shirya su tafi wajen aikin su, idan sun dawo gida kuma su yi aikin komai tare. Haƙuri da ɗaukar ƙaddara irin nata shine ya ja hankalin Sultan ya faɗa cikin santa ba tare da ya sani ba. Yayin da Najima kuma suke shan amarcin su a Kano cikin gidanta mai shegen kyau. Watan su 2 da aure, shi ma Salisu yana zaune da matarsa lafiya. Mutanen iko kuwa an saduda an ba da kai. Nasrin tana ta yin shagwaɓar ta son ranta. Suna zaune a Abuja da ɗan ƙaramin cikinta na wata 2. Lokaci zuwa lokaci suna ziyartar juna, ita ma Nawal ɗin. Rayuwa mai juyawa kenan, wata rana ƙunci, wata rana farin ciki.
A baya sun sha wahala da gwagwarmayar rayuwa, musamman Nawal, amma kuma haƙuri ya bata komai. Kallonta ya ce, "Baby na, ya kamata fa a fara ƙoƙarin nemawa Ummi ƙani fa." Ƙani kuma? Yarinyar da ko yayi ta ba a yi ba. Ya ce, "Ni kam gaskiya na gaji, kawai so nake yi ki mata ki yi ta haihuwa." Ta ce, "Sai ka ce wata injin, wato na tsufa da wuri ko? Ka je ka auro wata irin fatar da kake so." Murmushi ya ja ta jikinsa ya rungume ya ce, "Baby na kenan, Allah ya ban min ke, ni da ke ne, mu kasance tare har abada." Ita ma ta rungume ta ce, "Amin mijina." Tamat Bihamdi, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labari mai taken Ni da Ke. Allah ya ba mu ikon yin amfani da abubuwan da suke a ciki masu kyau, ya ba mu kuma damar watsi da marasa kyau. Ni Mama Hanifa nike mana fatan alkhairi a koda yaushe, sai kun ji ni a cikin wani littafin shi ma mai taken Ni da Ke. Ok, wancan Ni da Kai, yanzu wannan kuma Ni da Ke. Insha Allah za mu kasance da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Ni Mama Hanifa a koda yaushe nike maku fatan alkhairi. Bisalam.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.